Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a ci gaban labarinmu Bintoto ɗiyar Gwaggo kashi na 6. Idan ku baƙi ne a cikin wannan tasha tamu, don Allah ku danna mana subscribe, like, share, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wuni suka yi suna aikata baɗalarsu, sai yamma ta mata sallama ta tafi, bayan ta karɓi tulin kayan maye ta saka a jakarta. Bayan sati ɗaya, tun ranar Bintoto bata sake haɗuwa da Tajo ba, saboda aiki ya masa yawa. Idan ya fita tun safe baya dawowa sai 12n dare. Yau ta kama Monday, kuma a yau Bintoto za ta fara zuwa makaranta. Bilkisu da kanta ta saka mata yunifom riga da siket. Kayan sun mata kyau sosai, sai dai siket ɗin kaɗan ya wuce gwiwa, hijab kuma daidai ƙirji ya tsaya. Ta yi kyau sosai kamar ba Bintoton Gwaggo ba. "Gwaggo, na tafi," Bintoto ta faɗa tana washe baki. Ita ma Gwaggo cikin jin daɗi ta yi mata addu'ar samun nasara a karatu. Bilkisu na riƙe da school bag ɗinta suka fito babban falon gidan inda Usman ke jiranta. "Wow, Bintu, kin ga yadda kayan suka miki kyau?" Usman ya faɗa yana kallon Bintoto. Dan babu ƙarya kayan sun saka ta zama kamar ɗiyar Turawa abinka da farar fata. Washe baki ta yi tana juyi a tsakiyar falon. Bilkisu sai dariya take. A hankali ya ɗago idanunsa da ke kan wayar sai ya sauke kanta. Ras ya ji gabansa ya faɗi. Yana ƙoƙarin janye idanunsa ta jiyo suka haɗa ido. Tuni ta saki hannun Usman da ke faɗin su tafi kar ta makara. Da gudu ta ƙaraso inda yake zaune, ta cafke hannunsa kamar ɓarawo da mai kaya. Cikin haki ta ce, "Honey." Banza ya mata, ta tura baki. Duƙawa ta yi ƙasa tana leƙa fuskarsa. Ya ɗago ya kalle ta fuskarsa a haɗe. Ko a jikinta, ta tashi tsaye, ta kai hannu za ta taɓa sumarsa. Ya saka hannunsa da ƙananan gashi suka yi wa ƙawanya ya dallan mata hannu. Duk da ta ji zafi, ta yi masa banza. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Don Allah, ka bari na yi maka kitso ko da sau ɗaya ne." Harara ya ɓalla mata, ta ce, "To ka goya ni." Ta ƙara maganar tana ƙiƙƙifta masa idanunta. Wani yar ya ji, babu shiri ya kau da idanunsa a kanta. Ta tashi tsaye ta kama fuskarsa da tafukan hannunta. Maraice fuska ta ce, "Yasin, idan ka goya ni ko awa 5 ba zan yi ba. Fitinanniyar yarinya kawai." Maganar ta ƙwace a zuciyarsa ta fito fili har kan leɓɓansa. "Yaya Usman, dan Allah kalli Yaya Tajo, suna mugun kama da Bintu." Bilkisu ta faɗa tana sake kallon su. "Eh, gaskiya suna kama sosai. Ai ni tun ba yau ba na ga kamar." "Honey," ta sake kiran sunansa a shagwaɓe. Ture ta yi gefe ya tashi tsaye. Ya nufi hanyar fita. Babu shiri ita ma ta tashi ta bi shi. A ranta ta ce, "Yasin, sai ka goya ni." Yana fita Umar ya ƙaraso kusa da shi da sauri yana gaida sa cikin girmamawa. Ya amsa yana ɗan sassauta yanayin fuskarsa. "Honey," ta kira sa tana juya hannunsa da ta riƙe gam. "Abba, don Allah ka ce ya taimaka min ya goya ni." Bintoto ta faɗa tana kallon Abba da fitowarsa kenan. Abba ya kalli Tajo yana murmushi. Tsuke fuska yayi ya juya wa Abba baya. "Ki bari ya kai ki school yanzu, kin ga yau ne ranar ki ta farko. Idan kun dawo sai ya goya ki." Abba ya bata ansa yana shafa kanta. Washe baki ta cikin jin daɗin kai ta makaranta da zai yi ta ce, "To Abba." Babu shiri Tajo ya juyo yana kallon Abba, jin wai shi da kansa zai kai ta school. Wayan ya gani, dan tuni Abba ya shige ciki shi da Usman. Hakan ya bashi tabbacin lallai shi zai kai ta makaranta. Umar ne ya karɓi jakarta a hannun Bilkisu. Ita kuma ta koma ciki bayan ta yi wa Bintoto nasihar ta mayar da hankali banda jan magana. Babu yanda ya iya, dole ya kai ta. Tafiya ya soma tana riƙe da hannunsa har suka ƙarasa gurin motocinsa. Masu tsaron lafiyar suna gaida sa. Umar ya buɗe musu mota, Tajo ya shiga, ita ma ta shiga ya rufe. Zagayawa ya shiga direba seat ya tashi motar suka. Mota biyar gaba biyar baya wacce su Bintoto ke ciki a tsakiya. Haka suka jeru kan lafiyayyar kwaltar. Cikin motar ma bata bar shi ba, don kwanciya ta yi a jikinsa. Ya zamana suna fuskantar juna. Hannunta yana kan sumarsa da ke lilo a kafaɗunsa. Kallonta kawai yake idanunsa cikin nata. Ya kalli goshinta da ƙananan gashi suka yi ƙawanya. Da yake tana da yalwar suma, shi yasa hijabin bai rufe sumar da ta kwanta luf a goshinta ba. Hannu yasa ya ja mata hijab ɗin. "Honey," ta kira sunansa a sanyaye. Hakan ya tilasta masa ɗagowa ya kalle ta. Maimakon ya ansa sai ya ɗaga mata girarsa ɗaya. Ita ma bata jira ansarsa ba ta ce, "Idan na dawo za ka bari na maka kitson?" "Ina kika taɓa ganin namiji da wannan abun na mata?" Ya bata ansa a taƙaice. Umar da ke satar kallon su ta madubi ya ƙunshe dariyarsa. Tura baki ta ce, "To za ka goya ni?" Wannan karan banza ya mata, ta ce, "Don Allah." Nan ma shiru yayi. "Honey," ta kira sa da ƙarfi. Da sauri ya saka hannu ya toshe kunnuwansa. Don ta shafa masa lafiya ya ansa mata da eh. Tafiyar mintuna kaɗan ta kai su makarantar suka yi fakin. Umar ya buɗe ɓangaren da Tajo yake zaune. Hannunsa ya sa ya tashe ta ta zauna don har lokacin kwance take a jikinsa. Ƙafarsa ɗaya ya fito da ita waje. Yana ƙoƙarin fita ta yi sauri ta haye bayansa.
Lokacin da yake ƙoƙarin tashi tsaye, dole ya saka hannuwansa ɗaya ya riƙe ta don kar ta faɗo. Ɗayan hannu kuma yana riƙe da wayarsa. Tafiya ya fara, Omar da wasu daga cikin masu tsaron lafiyarsa na take masa baya. Ofis ɗin principal ya shiga bayan Omar ya nemi izini. Bodyguard suka tsaya bakin ofis, shi da Omar suka shiga. Bintoto da ke kwance tsakiyar bayansa ko hango ta ba a yi, ta yi luf tana ji kamar kar ya sauke ta. Har wani bacci take jin ya fara ɗaukar ta. Principal na ganin sa ya miƙe tsaye, jikinsa har rawa yake, ya fara gaida sa. Faɗi yake, "Welcome sir, welcome sir." Maimakon ya amsa sai ya bashi hannu suka yi musabaha. "Get down," ya faɗa yana ƙoƙarin sauke Bintu. Tsul ta riƙe wuyansa ta ƙi saukowa. Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Don Allah ka bari ko minti ɗaya na ɗan ƙara." Wani murmushi ya ƙwace masa, murmushin da ya ba wa Omar da ke dariya a ɓoye mamaki. Shi kansa principal sai da ya dara. Samun kansa ya da sassauta murya ya fara magana, dan ya fuskanci tana da shegen kafiya da naci. Ya ce, "Ki sauko, idan mun koma gida zan goya ki. Ka yi alƙawari?" Ta ce tana leƙa fuskarsa. Kansa ya ɗaga alamar eh. Ta ce, "To, mu ƙulla alƙawari." Ta ƙara magana tana miƙa masa ƙaramin yatsan ta fari tas kamar hannun bebin roba, tsabar siranta. Sai dai yana da wani irin kyau na ban mamaki. Hannunsa ya ɗago suka haɗa yatsun, tabbacin ya ɗauki alƙawari. Sai a lokacin ta sauko tana washe baki. Tajo ya zauna kan ɗaya daga kujerun ofis ɗin. Maimakon ta zauna sai ta yi tsaye ta ɗaura kanta a kafaɗarsa. Hannunta na kan sumarsa tana wasa da ita. "Fatima, zo ki zauna ki ansa tambayoyi sai mu ga aji nawa za a kai ki." Principal ya faɗa yana nuna mata kujerar da ke fuskantar wacce Tajo ke zaune. Zama ta yi tana kallon sa. Cikin kulawa ya fara mata tambayoyi, ba ƙaramin mamaki ta ba su ba. Dan duk abin da ya tambaya tana ba shi ansa daidai. Da ya bata littafi kuwa tsaf ta soma karantawa tiryan-tiryan har sai da ya ce ya isa. Karatun da suke da Usman yasa ta ƙara iya karatu sosai. Yanzu har Turanci tana ji sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. Gaskiya Fatima tana da ƙoƙari sosai. Saboda ko SS3 muka kai ta tsaf za ta iya zama. Amma saboda yanayin jikinta, madadin a kai ta GDSS2 ɗin da muka yi magana da shi Usman, zan kai ta SS1. "Ok, babu damuwa an." Ya yi shiru ya kalle ta. Ƙaramin hijab ɗinta ya kalla ya ga ana ganin wuyanta. Don tana da tsayi shi yasa yake tattarewa. Ya ci gaba da magana, "Za a sauya mata kayan nan, sun yi ƙanƙanta sosai." Maganar ta fito tun daga ƙoƙon ransa, bai san dalili ba, shi dai kawai ya san ransa ya sosu tun suna gida da ya mata kallon farko ya ga kayan jikinta. Lokacin da Usman ke yabon kyawunta, wani abu ya tsaya masa a rai. "Babu damuwa ranka shi daɗe, ai ko da personal kaya za ta zo babu matsala," Principal ya faɗa cikin girmamawa. Da son samun shiga gurin Tajo, tashi ya yi tsaye ya yi ‘yan danne-danne a wayarsa. Babu ɓata lokaci Umar ya fita, sai gashi ya dawo da wata jaka. Buɗewa ya ciro cek na miliyan 20 ya ba wa principal. Karɓa ya jikinsa na rawa ya dinga godiya. Hannunta cikin nasa suka fito, principal na bayansu. Yana ji kamar ya goya Bintoto don ya san watan arzikinsa ya tsaya tunda ƙanwar Tajuddin ta shigo makarantarsa. Ranka shi daɗewa zai zo ɗaukar ta? Shiru ya yi sai kuma ya nuna Omar. Hakan na nufin shi zai dinga kai ta school yana ɗauko ta. Ganin zai tafi ta ɓata rai, ya kalle ta da kyawawan idanunsa. Hannu ya sa ya gyara mata hijab ɗinta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Idan kin dawo sai na cika miki alƙawarinki." Take ta washe baki, ta bi bayan principal tana ɗaga masa hannu. Shi ma ya samu kansa da yi mata bye bye. Mota ya shiga suka bar makarantar, kai tsaye ɗaya daga cikin kamfaninsa suka nufa. Bintoto, principal da kansa ya kai ta SS1 a cikin kulawa ya gabatar da ita a matsayin sabuwar ɗaliba, sannan ya haɗa ta da Fatima Abubakar. Natsuwa sosai ta yi tana karanta ɗaliban ajin nasu. Ta lura suna da wulaƙanci da ɗaukar kai, kowa na ganin ubansa wani ne, kuma yana ganin ya fi ƙarfin kowa. Lamo ta yi musu kamar ba za ka saka mata hannu a baki ta ciza ba. Fatima Abubakar na da mutunci sosai, kuma ta nuna mata kulawa musamman da ta ji sunansu ɗaya. Ita Fatima Abubakar Bintoto kuma Fatima Bintu Muhammad. Malamai uku suka shigar musu a ranar, mai English da wasu malamai biyu, kuma babu laifi duk abin da aka koya mata ta haddace. Da an yi tambaya ita ce ke fara ɗaga hannu tana ba da ansa. Hakan ya ja mata soyayyar malamai. Wannan dalili ya sa su Hamda suka dinga jin tsanarta, kuma suka ci alwashin sai sun koya mata hankali. Bayan an tashi ta ɗauki jakarta tana ƙoƙarin fita, duk tare gabanta suka yi su uku. Kallon su ta yi bata ce komai ba. Fatima Abubakar ta kama hannunta suna ƙoƙarin matsawa ta gefen su, Hamda ta ja hijabin Bintoto ta baya. Cikin bala'i Bintoto ta zuba mata ido. A ranta ta ce, "Yasin sai kin gane shayi ruwa ne. Ke ɗiyar matsiya." Kafin Handa ta dire maganar ta Bintoto ta kai mata wani wawan mari. Kafin kuma ka ce me, tuni sun mata taron dangi su uku. Sai dai tuni reshe ya juye da mujiya. Dukansu take kamar babu gobe, gashi sun fita girma. Amma a haka ta zauna Hamda tana falla mata maruka. Hanifa da Zainab tunda ta musu duka ɗaya ɗaya suka ja gefe suna kuka.
Wayyo Allah, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Handa ke ta ihun neman agaji. Yasin, sai kin gane shayi ruwa ne, ai baki da ku ba. Bintoto ta faɗa cikin haki, sai da ta dunƙule hannunta ta kaiwa bakin Hamda duka, nan take bakin ya fashe da jini. Bintu, dan Allah ki bar ta haka, ki zo mu tafi. Fatima Abubakar ta faɗa tana jan hannun Bintoto. Yasin bata da ku ba, sai na nuna mata idan ita renon binni ce, ni renon ƙauye ce. Kai kai, me yake faruwa a nan? Principal da ya zo kiran Bintoto, don tuni Umar ya zo ɗaukar ta, ya faɗa yana ƙarasa shiga class ɗin. Ganin Bintoto kan ruwan cikin Hamda tana dukan ta yasa ƙirjin principal dokawa. Cikin lallashi ya ce, Fatima, yi haƙuri, ƙyale ta kin ji. Tura baki ta yi, ba nan taso ba ta sauka kan Handa. Su Hanifa suka taimaka mata ta tashi tsaye, babu abin da take sai kuka. Tunda take ba a taɓa dukanta ba sai yau. Ta tashi cikin gata da kulawa ta uwa da uba, duk abin da take so shi ake mata. Iyayenta ba sa son ɓacin ran. Gata suke nuna mata sosai, ba sa kwaɓarta, komai ta yi daidai ne. Ita kaɗai Allah ya ba su, babanta hanshaƙin ɗan kasuwa ne, kuma ɗan siyasa mai faɗa a ji. Jakarta ta amsa a hannun Fatima Abubakar, principal ya tasa su gaba suka fice ajin. Suna fita sai ga wasu motoci farare masu masifar kyau har uku, suna ɗauke da tambarin Taj. Daidai inda suke aka faka motocin, duk hankalin ɗalibai ya kansu. Suna kuma zuba ido su ga wa aka zo ɗauka da waɗannan motocin haɗaɗɗu masu masifar tsada. Uwa uba ga kuma tambarin Taj da suka gani. Umar ne ya fito cikin ta tsakiyar, ya ƙarasa inda Bintoto ke tsaye tana ƙunƙuni. Don ita bata so a raba faɗan tun yanzu ba. Young madam, ya faɗa cikin girmamawa yana karɓar jakar hannunta. Washe baki ta yi da sauri ta ƙarasa cikin mota. Ta yi tunanin da Tajo aka zo, amma sai ta ga wayan baya ciki. Umar ya yi murmushi ya ce yana gida. Buɗe mata backseat ya yi ta shiga ta zauna. Bodyguard ɗin da suka firfito cikin motoci biyun da suka saka wacce Bintoto ke ciki tsakiya suka shiga. Umar ma ya shiga direba seat ya tashi mota suka tafi. Mamaki ya kama sauran student. Yanzu duk waɗannan motocin mutum ɗaya aka zo ɗauka? Hamda ta yi nadamar abin da ta yi wa Bintoto, sai jikinta ya ƙara sanyi. Babu wanda bai san wane ne Tajuddin Muhammad Talba ba. Ta san iyayenta ba su isa ko da hararar Bintoto su yi ba. Fatima Abubakar kuma mamaki ya kama ta. Haka aka zo aka ɗauke su, wasu iyayensu, wasu kuma direba, wasu yayyunsu, wasu ma fita suke su hau a daidaita. Tun da sanyin AC ya fara dukanta wani haɗaɗɗen bacci ya yi gaba da ita, har suka ƙarasa gida bacci take. Cikin sa'a Umar na tsaye yana tunanin wa zai kira ya shiga da ita. Sai ga Usman da dawowarsa kenan. Young master, Usman ya ƙwala masa kira, ƙarasowa yayi suka gaisa. Kafin ma ya gaya masa abin da ke faruwa, har ya ganta kwance tana sharar bacci. Wayar sai saka a aljihu ya ɗauki Bintoto. Ko motsawa bata yi ba sai ma gyara kwanciyarta da ta yi. Ya fara tafiya, Umar na bayansa riƙe da school bag ɗinta. Sai da suka kai ƙofar falo ya amsa ya shiga ciki. Umar ya juya ya koma part ɗin ma'aikata. Sakin labulen yayi ya koma ya zauna. Tun shigowarsa har ɗaukar da Usman ya mata yana kallon komai ta tagar ɗakinsa. Har ya kwantar da ita ɗaki bacci take hankali kwance. Ya fice, Gwaggo ta cire mata takalmi cikin tausayi. Wannan wahala ai ba dan kina son koyon al'adar nan ta Nasara ba, sai dai ki yi zaman ki gida. Bacci ta sha sosai, sai ƙarfe 3 Maimuna ta shiga tashe ta. Bintu, Bintu, tura baki ta yi cikin gigin bacci ta ce, Gwaggo, safiyar ai bata yi ba, ki bari na ɗan ƙara ko minti ɗaya ne. Yasin, idan na tashi kaina ciwo zai yi. Ba fa safiya ba ce, tashi, ba kin ce za ki je islamiyyar mu ba? Yasin zan je Adda Maimuna, ta faɗa tana buɗe idanunta. Maimuna ta yi murmushi ta ce, to ki tashi ki yi wanka ki ci abinci mu tafi. Ƙila ma ko sallar azahar ba ki yi ba. Zaune ta tashi sai da baccin ya fara sakinta ta shiga bayi. Bata jima ba ta fito jikinta babu komai. Ta riga ta saba fitowa a tuɓe idan ta yi wanka, don haka bata ji komai ba. Kuma ko da Gwaggo ce ta mata wankan, haka nan take zama idan ta shiga ɗaki sai jikinta ya tsane ruwa sannan take saka sutura. Wani lokacin ma wando kaɗai take sawa ta yi zamanta haka. A cewarta tunda bata da abin 'yan mata ba sai ta sa riga ba, musamman da Allah ya ta mai tsananin jin zafi. Maimuna ta saki salati tana kallon ta, ta ce, Bintu, ki riƙa saka tawul sai ki fito, yanzu idan su yaya suka ganki a haka fa. Yo Adda, ai ban da abin 'yan mata. Ta ƙara maganar tana shafa ƙirjinta da ke shafe kamar an suɗe kwano. Maimuna ta ƙunshe dariyarta, ta fuskanci Gwaggo ta gama sangarta Bintoto, har yanzu kallon yarinya take wa kanta. Eh, yarinyar ce, amma idan bata koyi wasu abubuwa ba sai yaushe za ta koya har ta iya. Tashi ta yi ta ɗauko farin tawul ta ɗaura mata ta ce, ke fa yanzu nan da ɗan lokaci kin zama 'yan mata. Kin ga ai idan su yaya suka ganki haka raina ki za su yi. Shiru ta yi tana tunani, amma bata gane inda maganar Maimuna ta nufa ba, ita dai ta yi shiru. Aji nawa aka kai ki school? Maimuna ta jefa mata tambaya, tana taya ta saka riga da wando na Islamiyya da ta shigo mata da su. Ɗazu aka karɓo ɗinkin za ta fara zuwa Islamiyyar su. SS1A, ta faɗa tana ɗaga hamattanta. Maimuna ta fesa mata turare.
Ye, amma ya aka yi suka kai ki SS1 bayan JSS2 na ji Yaya Usman na maganar a kai ki, ko Big Brother ya ce a kai ki? A'a, principal ya kai ni. Ta zayyana mata duk yadda aka yi. Yauwa Adda, ƙarfe nawa dai za mu dawo? Honi ya ce zai goya ni idan muka dawo gida. Ta ƙara magana tana washe baki. Cikin mamaki Maimuna ta ce, Yaya Taji ɗin ne zai goya ki? Maimakon ta bata ansa sai dafe cikinta da ke kukan yunwa ta ce, Yasin, yunwa nake ji Adda. Ok, mu je ki ci abinci sai ki sallah mu tafi. Tare suka fice. Maimuna ta sa Baba Lami ta haɗo mata abinci. Sosai ta ci abincin, ta koma ɗaki, kurkura bakinta ta yi, sannan ta yi sallah azahar. Tana idarwa aka kira la'asar, ita ma ta yi. Bayan ta idar Kura ta fito falo, Maimuna ta haura sama. Sama ta haura ta shiga ɗakin ta, ganin tana sallah ta ja mata ƙofa ta fito. Kai tsaye kuma lambu ta tafi gurin kazarta. Ganin an share kejin har an saka mata abinci ta fito. Fitowarta daga lambu ta yi daidai da fitowar Maimuna. Ina kika tsaya? Zo mu tafi, mun makara. Tana tafiya tana tsalle har ta ƙaraso ta riƙe hannun Maimuna. Har sun kusa gate Bilkisu ta ƙwala musu kira. Adda, ku jira ni. Ta ƙara magana tana sauri don cin musu. Bakin ce yau ba za ki je ba ko kin sauya ra'ayi? Bari kawai Adda, na ji kuma zaman gidan ya ishe ni. Da haka suka fice, tafiya kaɗan ta kai su islamiyyar su. Madrasatu Salmanu Faris. Ofis ɗin Malam Auwalu suka fara shiga. Malam, barka da yau. Barka dai Maimunatu. Malam, dama sabuwar ɗaliba muka kawo, ga ta nan sunanta Fatima Bintu Muhammad, ƙanwar mu ce. To masha Allah, ku kai ta ajin Malam Isa ya duba karatunta sai ya bata aji. Suka amsa da to, suka yi masa sallama suka tafi. Suna zuwa suka yi masa bayani, nan take Malam Isa ya ce su tafi. Ƙa'ida ya ba wa Bintoto, duk inda ya buɗa sai ta karanta. Lafiya sumul babu gargaɗa. Ganin ta iya ƙa'idar ya ba ta Alƙur'ani, nan ma duk surar da ya buɗa mata tsaf take karantawa. Kansa ya jinjina yana kallon ta, yana kuma yaba ƙoƙarinta ya ce, Fatima. Ta ɗago ta kalle sa da daradaran idanunta. Na'am, ta amsa a taƙaice tana ƙarewa 'yan ajin kallo, inda su ma ita suke kallo. Ina kika tsaya a karatu? Nan take ce masa ai ta sauke. Yayi mamaki sosai ya ce sai dai a kai ta ajin Malam Musa inda ake harda. Da kansa ya kai ta ajin Malam Musa. Bayan ya mata duk wani cike-cike ta zama cikakkiyar ɗalibar makarantar. Su Maimuna sun yi mamaki sosai sannan sun yaba wa Gwaggo. Haƙiƙa ta yi ƙoƙari saboda gatan da take nuna wa Bintoto bai hana ta bata ilimin addini da na boko ba. Sun yi karatu sosai, sun yi haddar Suratul Maryam da kuma wasu hadisai da ake biya wa mutum ɗaya-ɗaya. Malam Musa ya shaida wa Maimuna ita ma Bintoto ta zo da fiƙihu gobe. Sai ƙarfe 6 saura aka tashe su, suka kama hanyar gida suna tafiya suna fira. Bintoto duk abin da ta gani sai ta tambaya. Kamar daga sama suka hango mahaukaci. Cikin tsokana Bintoto ta kalle sa ta yi masa gwalo da suka haɗa ido. Baban Bola, ta ce tana masa daƙuwa. Maman Amir, zo mu tafi gida. Yaron mu Amir na can yana jiran mu. Mu je kar ya yi kuka. Mahaukacin ya faɗa yana matsowa inda suke. Tuni cikin su Maimuna ya kaɗa, ashe dama mahaukacin yana bin mutane musamman mata, bare yanzu da Bintoto ta tsokano sa. Ganin gadan-gadan gurin su yake zuwa, suka kwasa da gudu. Suna gudu mahaukacin na bin su, yana kiran Maman Amir ta zo su je gidan su yaron su Amir na jiran su. Wani ikon Allah, duk irin ƙibar Maimuna ita ce gaba gurin gudu. Bintoto na bayanta sai Bilkisu bayan su. Waigawar da Bintoto za ta yi ta ga ya kusa cin musu, ta saki wani uban ihu da ya sa su Maimuna ƙara gudu. Wani uban tsalle ta yi, tsul sai ga ta a bayan Maimuna kamar 'yar birai. Maimuna kamar bata ɗauki komai ba, sai ma ƙara ma gudun ta gas da fetur ta yi. Gudu suke kamar babu gobe, Maimuna na gaba sai Bilkisu a bayanta. Har lokacin Bintoto na maƙale bayan Maimuna, ta lafe ta yi luf kamar wata mage. Idan ta waigo ta ga mahaukacin bayansu, ta tsandara ihu tana kiran, Adda Maimuna ƙara wuta, ya kusa cin muna, ya san idan ya kama mu mun bani. Maimuna kamar mai jiran umarni haka za ta ƙara gudu. Idan ta ɗaga ƙafarta, kafin ta sauke ɗayar ƙafar, ta saki tusa sama da uku. Gudu sosai suka sha, suna shiga layin gidan, sojojin da ke tsaron layin suka yi gurinsu don kawo musu ɗauki. Waigowar da Bintoto za ta yi, ta ga mahaukacin bai fi taku 5 tsakaninsa da su ba, gashi sojojin sun kasa kama sa. Wani tsalle ta yi, sai ga ta ƙasa ta faɗo bayan Maimuna, sai dai bata kula da faɗuwar da ta yi ba, ta tashi ta yanka a guje. Hango mutane ta yi tsaye a bakin gida, ba tare da ta kula da wane ne kusa da ita ba, ta yi tsalle ta ɗane bayansa. Idanunsa ya zaro, ya ji an haye jikinsa. Sanin babu wanda ya isa ya masa haka bayan ita, ya yi saurin riƙe ta da hannunsa. Waigowa ya yi, yana kallon su Maimuna da suka yi wujiga-wujiga, kowacce ta yi male-male ta kwanta ƙasa. Ga mahaukacin da aka yi nasarar kamawa yana ta ƙoƙarin ƙwacewa, faɗi yake, Mama Amir, ki zo mu tafi gida, yaron mu Amir na jiran mu, kar ya yi kuka. Abinka da mara hankali, tuni ya ƙwace daga riƙon da sojojin suka yi masa. Kai tsaye kuma gadan-gadan ya nufo inda su Maimuna suke. Bilkisu kuka ta fashe da shi tana rufe idanunta.
Ita ma Maimuna idanu ta zuba masa cikin sarewa, dan yanda take ji ko yanka ta zai yi ba za ta iya tashi ba. Yana zuwa inda suke ya tsallake su ya wuce inda Bintoto ke laƙe bayan Tajo. Nan take cikin ta ya ɗuri ruwa, kenan duk gudun nan ita yake bi. Babu shiri ta yi tsalle ta ɗaura ƙafafunta kan kafaɗun Tajo. Ta tashi tsaye, ganin nan ma bata tsira ba, da yake suna kusa da katanga, da sauri ta riƙo ta. Sai ga ta tsaye akan gini tana rabon idanu. Tajo ya ɗaga kai ya kalle ta, matsoraciyar banza, ga tsoro ga jan magana. Ya yi magana a ransa yana ɓoye dariyar da ke son zuwar masa. Da ƙarfin tsiya aka kama mahaukacin aka sa shi mota. Ba ɓata lokaci suka tafi kai shi asibitin mahaukata kamar yadda Tajo ya ba da umarni. Yasin na kuru, wai a radun makarantar ma ba zan sake zuwa ba, ta ƙara maganar tana tura baki. Da ƙyar Maimuna da Balkisu suka iya tashi tsaye. Cikin azaba Maimuna ta kalli Bintoto ta ce, Bintu, kin ga abin da shegen ɗaukar maganar ke ja mana ko? Tura bakinta ta ce, Adda ƙaddara ce, kuma ni Yasin ba zan ma sake zuwa makarantar ba. Duk halin da suke ciki sai da suka yi dariya. Bilkisu ta ce, ai baki isa ba yarinya, ni idan ma na gan shi tsayawa zan yi, tunda na gane ke yake bi, kin ga ai sai ya tafi da ke gida inda yaron ku Amir. Maimuna da su Umar suka fashe da dariya. Ganin suna ƙoƙarin tafiya ta ƙwala wa Maimuna kira ta ce, Adda, Yasin ba zan iya saukowa ba, sauko da ni. Ai ko za ki kwana a sama yarinya. Maimuna ta faɗa tana shigewa gida. Hannunsa ya saka ya riƙe ƙugunsa, ya ɗago suka haɗa idanu. Cikin son ya tausaya mata, ya sauko da ita, ta sake marairaicewa. Ɗauke hannunsa ya yi, ya juya zai shiga mota, saboda fita zai yi. Honi, ta ƙwala masa kira tana sakin kukan shagwaɓa. Ni na ɗaura ki da zan sauko da ke? Ya jefa mata tambaya yana kafe ta da idanunsa, ya kuma tamke fuskarsa. A'a, Yasin, ni ma ban san lokacin da na hau ba, ina ga dai aljannun Gwaggo ne suka ɗaura ni. Don Allah ka sauko da ni. Ta ce tana ƙiƙƙifta masa idanu. Kansa kawai ya girgiza, dan bai ma san abin da zai ce ba. Umar da ke kallon komai ya sunkuyar da kansa yana dariya ƙasa-ƙasa, kamar ba zai motsa ba, sai kuma ya fara taka sawunsa, ya ƙarasa saitin inda take. Hannunsa ya miƙa mata, ita kuma ta kama, ta rabu da jikin ginin, ya zamana tana riƙe a hannunsa. Saman kafaɗarsa ya ɗaura ta. Ya gyara tsayuwarsa yana ƙoƙarin sauke ta, ta saka hannuwanta ta zagaye wuyansa. Ƙafafunta su ma ta zagaye su bayansa. Lumshe idanunsa ya yi, ya ɗan ciza leɓensa na ƙasa kaɗan. Tafiya ya fara da ita. Ya san ko ya ce ta sauko ɓata wa kansa lokaci zai yi. Wai Allah daɗi, Yasin bacci nake ji, ta faɗa ƙasa-ƙasa tana sake lafewa jikinsa kamar kwaɗo. Dole haka ya shiga gida, duk inda ya ratsa ma'aikata ke kallonsa cike da ɗimbin mamaki. Shi kansa Umar da ke bayansu mamaki ya gama cika sa, duk da tuni ya fahimci yarinyar na da matsayi a gurin mai gidansa. Buɗe musu ƙofar falo ya yi, shi kuma Tajo ya saka kai ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama ciki-ciki. Babu kowa falon, Mami ta fita, su Usman duk suna gurin aiki. Maimuna da Bilkisu kowacce na ɗakinta suna baccin wahala. Ɗakin Gwaggo ya shiga kansa tsaye, kwance ya same ta ta yi rashe-rashe tana sharar bacci. Minsharinta duk ya cika ɗakin, har da wata jiniya yake. Har lokacin tana maƙale jikinsa, hannunsa ya saka shi ma ya ɗan rungumo ta, kamar yadda zuciyarsa ke ba shi umarni, yana basarwa. Bakinsa daidai kunnenta ya raɗa mata magana ya ce, mai tsada. Maganar ta fito tun da ƙarƙashin zuciyarsa, mai tsada. Ya maimaita sunan a ransa, suna ne mai ma'ana. Eh, ya sani, suna ne mai ma'anoni, amma shi sunan daga zuciyarsa ya fito, ya ba ma ƙwaƙwalwarsa saƙo kenan har bakinsa ya furta. Ɗago kanta ta yi a ƙirjinsa tana kallonsa da idanuwanta masu masifar kyau da ƙyalli. Baccin da take ji ya tilasta musu shanyewa kaɗan. Hakan kuma ba ƙaramin ƙayata su yayi ba. Hannunsa ya kai ya ɗan shafa idanun kaɗan, ya buɗe, ya haɗe wani yawu da ya wuce muƙul a maƙogwaronsa. Honi, ta kira sa a sanyaye, bacci. Ya yi magana cikin sigar tambaya, ita ma ta ɗaga masa kai alamar eh. Ƙoƙarin kwantar da ita yake amma ta sake riƙe sa. Ta tura ɗan ƙaramin bakinta cikin shagwaɓa ta ce, ka ce za ka goya ni idan ka dawo gida. Yana ƙoƙarin magana wayarsa ta yi ƙara, ya saka hannunsa ya ciro, ganin Abba ne ya yi saurin ɗauka. Bayan sun gaisa Abba ya ce, ya zo yana son magana da shi idan yana gida. Ya amsa da to, Abba gani nan zuwa. Bintoto da ke jin komai saboda kusancinsu ta ce, idan ka dawo za ka goya ni? Girarsa ya ɗaga mata, cikin jin daɗi ta sauka daga jikinsa. Ya kama hanyar fita, har ya kai ƙofa ya tsaya, ba tare da ya juyo ba ya ce, ki tashi matan nan ta kusa da ke, ke ma kuma kar ki kwanta, yamma ta yi. Yana ƙara magana ya fice abinsa. Gwaggo da tun shigowarsu ta farka, lamo kawai ta yi ta ce, don kundin ubanka, da ubanka ƙarami kake. Bintoto ta fashe da dariya ta ce, Gwaggo ashe kin tashi? Ta ce, ai tuni na tashi, har kun dawo ne, amma na ga kun daɗe sosai. Gwaggo Yasin ba zan koma makarantar ba. Gwaggo ta ce, me yasa? Ko malaman su ma ba su iya karatu ba?
A'a, sun iya, Yasin mahaukaci ya biyo mu. Ta kwashe komai da ya faru ta gaya wa Gwaggo. Gwaggo ta riƙe baki cikin jimami ta ce, shi ko dai maimakon ya bi masu ɗan gwaɓi-gwaɓi sai ya bi ki. Yo Allah na tuba, shi ma banda tsinanne ne, ina zai bi jinjira bayan ga cikakkun 'yan mata? Ai da Maimuna ko mai gado ya bi, da yake Allah ya tambaɗa shi sai ya bi ki. Bintoto da ke kallon Bilkisu da ke tsaye bakin ƙofa tana kallon Gwaggo ta danna dariyarta. Tsabar idanun Gwaggo sun rufe, bata ma san da Bilkisu ba. Yo banda haukar duniya ta ƙare kansa, mai zai tsinta jikinki? Ni daga idanun da za ta yi suka sauka kan Bilkisu da ta zuba mata idanu tana kallon ta. Abinka da marar gaskiya, amma da yake Gwaggo ce ba a ƙure ta a magana, sai ta shashantar da magana. Ta ce, mai gado, ashe tsautsayin da ya faru kenan, to Allah ya tsare gaba. Murmushi kawai ta yi ta ce, amin Gwaggo Boston. Nan take Gwaggo ta ari baki wai ta zage ta da yaren Yahudawa. Tajuddin, na'am Abba. Mun yi magana da mamin ku saboda ya kamata ka yi aure zuwa yanzu. Shin kana da wacce kuka daidaita? Take ransa ya ɓaci, jijiyoyin kansa suka tashi ruɗu-ruɗu. Cikin ƙarfin hali ya girgiza kansa alamar a'a. Abba da ke kula da yanayinsa gabansa ya faɗi, tsoro ya kama sa, amma sai ya basar. Ya ce, mun yanke shawarar za mu haɗa aurenku da Jidda, ‘yar wajen ƙanwar Turai Hajiya Shafa. Wani irin miƙewa ya jikinsa na rawa, ya kalli Abba da idanunsa da suka fara komawa yalo, ƙwayar ciki kuma ta ƙara turewa bulu. Jin yanayinsa na ɗaya duniyar na tunkaro sa, ya yi saurin ficewa ya bar Abba tsaye hankalinsa a masifar tashe. Da sauri Abba ya bi bayansa cikin tausayi da nadamar yi masa maganar auren da ya yi. Sai dai tuni ya ɓace wa ganinsa. Saukowarsa falon ƙasa ya yi daidai da fitowar Bintoto. Ganin yadda yake tafiya kamar wanda aka ingiza ta bi bayansa. Hankalin Abba ya sake tashi yana kiran Bintoto, ba ta ma jin sa, Taja kawai take kira. Honi, ka goya ni tun da ka dawo. Ganin ya ƙi tsayawa ta yi saurin shiga fat ɗinsa da ya shige da sauri. Tana shiga ta gansa malale tsakiyar falonsa. Daga ƙugunsa zuwa kansa kaɗai ne na mutum. Ƙafafunsa duk sun koma jelar maciji fari mai bala'in girma da kauri. Cak ta tsaya guri ɗaya, ta kasa gaba, ta kasa baya.